Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. Sunana Bazalla. To, ina son ɗan ja hankali zuwa ga 'yan uwana matasa, musamman matasan jihar mu ta Kano. Ba don komai ba sai don yadda wasunmu suka ɗauki siyasa, sun ɗauke ta tamkar wahayinta aka yi, ko kuma tamkar wasu bayin Allah ne suka zo suka hassasa ta, ya zama na dole sai ka ba ta kariya ko kuma sai ka yi. Abin takaici, mu duba abin da ya faru a jihar Kano. Ni dai tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin inda ake wawuyar siyasa, mutakabbirar siyasa, jahilar siyasa kamar Najeriya. Najeriya ma ba kamar jihar mu ta Kano. A kan ɗan siyasa za ka iya cin mutuncin kowa. A kan ɗan siyasa za ka yi sanadin wani ma ya bar duniya. Haba matasa. Mu da aka sani duk wani abu na ci gaba, na tattalin arziki duk yana wajenmu. Mu ne fa duk ginshiƙin waɗannan ƙasan ma mu ne ginshiƙinta fa. Amma sai ya zamana saboda mun mai da kanmu jakai, tumakai, gashi nan waɗanda muke yi don su, wasunsu da dama ba su san ma muna yi ba. Amma a haka kake ƙoƙarin ka ci mutuncin malamin da yau in ka mutu aka bibiya shi zai sallaci gawarka. A haka kake so ka ci mutuncin wanda yau in ka mutu kafin wanda kake karewa ko ka ci mutuncinsa, kafin ya ji shi wanda ka ci mutuncin nasa ya zo ya tsaya a kan gawarka har ya sallace ta, har ya raka ka maƙabarta, ya yi maka addu'a. Mu gane fa, waɗannan mutanen fa mafi akasarinsu ba fa suna yi don ci gabanmu ba, ba kuma suna yi don rayuwar al'umma ba, suna yi ne don biyan buƙatun kansu da kare muradunsu. Amma saboda ba mu san abin da yake mana ciwo ba, har a yi amfani da kai yau a jihar Kano da ma sassan ƙasar nan, irin hakan tana ta faruwa tun kafin a je ko'ina. Amma mu ɗauka inda abin ya faru yanzu a jihar Kano, a ce 'yan jam'iyya ɗaya wai su ɗauki makami a yi amfani da kai ka ci mutuncin ɗan uwanka da makami, ƙarshe haka kashe shi. Kai, ka san kisa kuwa? Ka san hukuncin kisa kuwa? Ha kurin ka kashe mutum ko dabba ma, rago ko saniya, muddin ba amfani za ka yi da namanta ba wajen ci, ba yadda ka kashe ta ba. Ina ga ɗan adam? Don me muka ɗauki rayuwarmu ne saboda abin duniya? Duk abin da yake faruwa mu duk ina yawan faɗa, mu al'umma arewacin Najeriya, abin tsiya da na arziki ka bashi sati 2. Satin farko za ka ji kamar za a tashi duniya, sati na biyu shikenan an manta da abin. Saboda babu jajircewa, abin da ya kamata a ce muna tsaya tsayin daka a kansa sai ba ta shi muke ba. Sai abin shiririta, abin da ba zai amfanar da mu komai ba. Matsaloli suna nan sun dabaibaye mu, sun addabe mu. Maimakon a ce ta su muke ko da yaushe, amma yau na ce kafafen sada zumunta ba ka sanin 'yan arewa muna social media, sai wani tuntuɓen harshe ya faru ga wani malami ko wani rashin fahimta ya faru ga junanmu ko kuma 'yan wasan Hausa sun yi wani abu na kuskure, nan za ka ga kafafen al'umma arewacin Najeriya. A nan za ka tabbatar suna social media. Amma su ko waɗancan mutanen waɗanda social media ɗin ma kafin ya zo mana ya fara zuwan musu can. Ba kwa gani yau fa komai fa za ka yi a duniyan nan fa ya koma media. Ko harkar siyasa in ba ka da 'yan media a yanzu ba za ka kai labari ba. Haka harkar kasuwanci. Mutanen can na kudancin Najeriya saboda su suka fara yin midiyan nan ma misali a cikin Najeriya. Ba kwa gani yau in matsala abin da ya shafe su in ya faru a ƙasan nan sai a fi wata nawa ana nanata abun nan, ana ta yaɗa abun nan, ba don komai ba saboda jajircewa, saboda sun san abin da ake yi da midiya. Ko da mahukuntanku ba su gani ba, to duniya ta gani. Wata rana katsam wakilinku ko shugabanku ya kai ziyara wajensu, wata rana katsam a wata ƙasa sai ku ji an taso masa da wannan maganar. In ma bai ji ba ko bai gani ba, ma'ana an sa a midiya an gani. Amma sai zamana mu shiru kake ji. Amma alhamdulillahi yanzu Abubuwan ya fara canja. Abin takaici, sai dai abin takaici, waɗanda suke da kafafen sada zumunta masu ƙarfi a arewacin Najeriya, mutane da dama suna bin su, suna zagi da cin mutunci a kan wasu abubuwa in sun faru. Kun ga wannan abun? Wallahi ko yau Arewa ta rasa manya manyan bloggers na wannan kafafen sada zumunci, wallahi ba ƙaramin rashi Arewa ta yi ba, arewacin Najeriya. Amma mun ƙi mu gane. Mun ƙi mu gane kurin hauka da abubuwan. Ita fa midiyan nan ba an yi ta ba ne ba kurin don ka zo kai ta haukanka a ciki. Abu ake so ka yi na aiki saƙo ko kuma abin da mahukunta ba su gani ba ka ɗauko ka sa don su gani. Amma ina a midiya yau ta kai ta kawo mu al'umma Arewa ba ka san muna midiya sai kuskure ya faru a junanmu. Allah ya sa mu dace. Siyasa ba hauka ba ce. Siyasa kuma ba gaba ba ce ba. Mu dinga mutunta junanmu a ko da yaushe. Mu dinga mutunta junanmu a ko da yaushe. Rashin mutunta junanmu da ɗaukar kanmu sakarkaru da ɗaukar kanmu tumakai da muke yi, shi ya sa mutanen nan suke ƙara mai da mu bayi. Suke ƙara mai da mu bayi. Yanzu kamata ya fi a ce al'umma Arewa suna magana akan ana so a mai da siyasa ta koma ta gado. Amma duk da ba laifi ba ne ba. Saboda me isa? Wani abun fa 'yan siyasan ma sun yi ba su da laifi saboda to kai da abin ya shafa ba ka ɗau bashi muhimmanci ba. To ina ga wanda shi ya san abin, ya san amfanin abun, ba dole ya bagarar da tunaninku ba wajen ɗauko wanda yake so ya tafi da abin. Mu ba mu iya komai ba fa al'ummarmu. 'Yan mun rage mun rakana ina ka siyo amma ragi. Aikin kenan, 'yar gidan Alhaji wane ce ta zo gaishe mu, ba ta gaishe mu ba, ai 'yar iska ce. Kurin saboda ba ta gaishe mu ba. Ɗan gidan Alhaji wane ne ya zo wucewa bai gaishe mu ba, yaron nan ɗan shaye-shaye ne, ɗan iska ne, dama ɓarayi yake bi. Aikin kenan fa al'ummarmu na arewacin Najeriya. Wallahi muddin ba mu gyara waɗannan abubuwan ba, matsaltsalu, musamman mu matasa, musamman mu matasa, kun ga yawancin manyan nan tasu ta ƙare. Sun yi sun gama. Mu ne abin zai zo ya dama saboda mu ne yanzu muke tasowa, mu ne kuma yanzu muke samar da wata sabuwar al'ummar. Muddin sabuwar al'umma ba ta taso ta ga abin girmamawa da karamci a tattare da mu ba, to haka za a yi ta tafiya cikin wannan jahilcin. An yi magana mutum ya zage ka. Ko da yaushe ɗan uwana, saƙo kake so ka aike a midiya, muddin abin da kake so ka faɗa gaskiya ne, ba cin mutunci ba ƙage, ka faɗa kurin. Ko da yaushe in za ka faɗi gaskiya fa kar ka dinga tunanin abu biyu, ɗauri ko mutuwa ko kuma zagi abin da zai je ya dawo. Kai dai ka faɗa billahi ilallahi. In zagin ka aka yi, in yabon ka aka yi, tishi aka yi, kafin su yi wasu sun yi. Mu bar jin tsoro, mu faɗi abin da ya dace. Da ka mutu a kan ƙarya, gwara a ce faɗin gaskiya ne ya sanadin rayuwarka. Allah ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi, ya shiryar da mu, ya gyara ƙasarmu Najeriya da shugabanninmu. Allah ya taimake mu, ya ba mu tabbataccen zaman lafiya a garuruwanmu da lungunanmu da jihohinmu da gidajenmu. Albarkacin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.